Amma dai ke kin cika muguwa, kin cika azzaluma, kuma in kika sake ba za ki gama da duniya lafiya ba. Su ma lokaci har da su matan, shi yasa lokaci idan muka fara zazzaga suke jin ba daɗi. Ki ba mace abubuwan da kika san ba gaskiya ba ne. Wai ku shi kenan in za a ƙara muku kishiya shi kenan bala'in duniya ya zo kanku. Ni na rasa irin wannan tunanin da mata suke. Amma wani lokaci ba laifin matan da za a aura ba ne ko za a aurar. Laifin tsofaffin kwanan nan ne. Shekara ta 20 ba miji, shekara ta 15 ba miji, bazawara tana ta yawo a titi. Amma wai ita ce za ta zaunar da ke ta gaya miki yadda za ki, ita ce za ta baki maganin mukulli, ita za ta baki ɗan baka, ita za ta baki kaza, ita za ta baki kaza, ita za ta baki shawarar yadda za ki zauna da miji, ita za ta baki shawarar yadda za ki riƙa ma miji. Muguwa, azzaluma, algunguma, ƙarya take, munafuka. Ta je ta yi aure mana ita. Har tana da wannan ilimin da wannan karatuttukan da za a iya riƙe miji, a iya daraja miji, a iya yin miji biyayya, a mallake miji, ai kaza. Ita duk ta tanadi waɗannan makaman, amma take zaune shekara 20, shekara 15, shekara 12 ba ta yi aure ba. Shekara aru aru, amma ita ce za ta zo ta zauna da ke ta ce za ta baki sirrin da za ki kori kishiya ko ki sa make kuma da yake sakarya ce wawiya, islamiyya bata ishe ki ba, sai ki biye ma waɗannan wawayen makwabtan da waɗannan masu ba da waɗannan abubuwan. Shi yasa auren yake ta mutuwa. Da zafi na yau ne shigo. Munu-munu za ka zo ka zauna da mace, ka garamta mata Allah annabi, Allah annabi, ka ɗauke ta ka wanke ta ka aurar da ita. A samu wasu 'yan banza, 'yan la'anannu suna nan ƙungiya, akwai su a Kano, akwai su a Kaduna, akwai su a Katsina, duk arewacin nan akwai su. Kawai jira suke ki shiga gidan miji su faɗo miki, su ƙwanƙwasa miki, ai mun ga an kawo amarya, dama mun zo ne ki gyara kanki, ki zauna da kanki, ki zauna da ƙafarki, namiji fa yanzu ba kowa ba kaza kaza kaza. Wallahi mata ku ba hankali, mata ku ba hankali. Ga wa'azuzzuka nan sun cika a wayoyinku, kullum akwai malamin da kuke saurara. Tauhidin nan kullum faɗarsa ake, kullum jaddada shi ake tauhidi, amma har yanzu ba a san tauhidin ba. Ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Ba abin da ya fi ki riƙe Allah, ki riƙa azkar, ki riƙa karatun Alƙur'ani, ki riƙa nafiloli wanda suke ƙara kusanta mutum ga Allah. Wallahi ba 'yar kaza ba, ko 'yar China ko 'yar Indiya za a auro a kawo miki, billahi allazi la ilaha illa huwa, kika tsaya da azkar, kika tsaya da tauhidi, kika bi Allah, duk abin da za ta zo da shi ko na shirka ko na me, wallahi a banza a wofi, ba zai taɓa tasiri a kanki ba. Ma kun biye ma 'yan banzan mata masu dulmiyar da ku da algunguman malamai wanda ake kira da malamai, su ce ki je ki ɗauko zuciyar kare, ki ɗauko wahainiya, ki ɗauko kaza, su ta sace muku kuɗi, suna sace muku imani. Wai ku yaushe za ku yi hankali ne wai? Wai yaushe za ku gane ne? Abin wayewa ake, ana karatu, ana ilimi, amma kuma wani abin idan ka ji shi ko ka gan shi, don mu ganin shi muke, taɓa shi ma muke. Duk abin da muka ji mun fito muna babbaka a kai, mun gani ne, an kawo ne, mun gani, mun taɓa, mun gani. A ɗauki laya a baki, a tsitsire allura, a ce ki je ki binne a kaza. Duk karatuttukan nan da malaman tauhidi suke yi ba shi ba ne a gaban ku. Ka ga mace da niƙabi, da niƙabi, da hijabi, da niƙabi, ta rufe jikinta ko ina, amma sai ka ganta da abin da kare ba zai ci ba. Wallahi ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Ku masu wannan kuna ji na, masu basun kuna ji na, ku da kuke da kike zuwa kine ansowa wata ƙawa 'yar banza ta ɗauke ki a makwabciya ta je ta kai ki, ta san waye wanda zai miki kaza, ba mace ba za ta shigo ba, ko ta shigo ba abin da zai iya mata, ko kuma idan a siya mijin, a mallake mijin, duk abin da kika ce shi za a yi. Oho dai, ƙarshe ɗaya mutuwa zaki, shi ma mutuwa zaki, kuma zaki je ki jarbi abin da kika shuka. Ku yi hankali. Mu gaya muku muke yi saboda mun san muna system ɗin, kuma kun san mun sani, ku kun san mun sani. Saboda haka ku ji tsoron Allah, wallahi ku ji tsoron Allah. Allah zai tambayi kowa kuma zai maka sakamako daidai abin da ka shuka.